Jami'anmu sun je sun yi kame-kame waɗanda aka samu da zargi na laihin canja ma mutane ra'ayi domin su zaɓi abin da ba su yi niyya a kai ba ta hanyar ba su kuɗaɗe da kayan abinci da atamfa. Mun kama tsakanin wannan jihohin da na yi magana guda uku, mun yi kame kusan mutane 17. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Faruk Dogon Daji, shugaban hukumar EFCC shiyar Kano mai kula da Kano, Jigawa da Katsina.
Mun ji ƙoƙari da hukumar ku ko jami'an hukumar EFCC ke yi a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan domin shiga harkokin zaɓe a dama da ku da nufin tabbatar da an sami ingantaccen zaɓe ko sakamakon zaɓe a faɗin Najeriya. Yaya sakamakon wannan yunƙuri naku ya kasance ne yanzu? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Alhamdulillah, eh, gaskiya jama'a sun ba da gudunmawa, sun kira jami'anmu, kuma jami'anmu sun je sun yi kame-kame waɗanda aka samu da zargi na laihin canja ma mutane ra'ayi domin su zaɓi abin da ba su yi niyya a kai ba ta hanyar ba su kuɗaɗe da kayan abinci da atamfa. Mun kama tsakanin wannan jihohin da na yi magana guda uku, mun yi kame kusan mutane 17. Mun yi tankaɗe da rairaya, muka cire wurin mutum tara, yanzu muna da mutum takwas ina ji su suka rage mana, wanda muke sa ran insha Allahu in bincike ya ƙare za mu gabatar da su gaban kotu.
To a lokaci da kuke aiki irin wannan, ba a rasa kutse ko katsalandan daga waɗansu masu mulki, ma'ana waɗansu masu ido da kulli su riƙa shigowa suna ƙoƙarin sai sun karɓi wani wanda kuka kama kuke zargin sa da irin wannan laifi. Kun samu masu irin wannan yunƙuri?
Ba mu samu ba gaskiya daga masu mulki, amma an samu ɗan tirjiya a wasu gefe, wasu garuruwa ko wasu wuraren rumfuna na magoya bayan waɗannan jam'iyyun su tsaya su ce ba za a je da mutumin da aka kama ba. Amma ka san doka ta ba mu dama a yi amfani da minimal force to a cire mutanenmu daga wannan, sannan mu tabbatar da mun iya kama waɗanda muka kama. So an samu irin waɗannan, ina jin wuri biyu uku, amma dai insha Allah kuma da yanda dai an samu an tafi da an kama waɗanda aka zargi da wannan laifi ɗin.
Akwai manufa ta gwamnatin tarayya ko mu ce babban bankin ƙasa CBN, canjin kuɗi da kuma taƙaita yawan sabon kuɗin da aka buga wanda za a canja bayan ƙarewar wa'adin tsohon kuɗi. Ya kuka fahimci wannan manufa ta fuskar samun sauƙin aikin ku ko wahalarsa, tunda ana zargin 'yan siyasa da yawa suna amfani da kuɗi wajen sayan ƙuri'un jama'a?
Mu gaskiya wannan ɗin manufa ta yi muna daidai ko ta taimaka mana aikinmu. Saboda idan za ka ba wa mutum kuɗi cash ya yi zaɓe, idan ba wanda in ba a gabana ko gaban jami'inmu aka ba da wannan ba, zai wahala ka iya samun cikakken shaidu da za ka gabatar gaban kotu. Amma irin wannan wanda aka sa su dole su yi amfani da account, wannan da sauƙi gare mu, don nan da shekara account doka ta ce ko ka rufe account ɗinka shekara, banki ta ajiye shi record ɗin nan for the next 5 years, shekara 5 bayan wannan. So abu ne mai sauƙi, ba wai zai ce zamanto yanzu yanzu ne za a yi ba. Wasu ma in kuna iya tuna a 2019 sai da aka an ma shekara ana mulki, wasu mutane muka gabatar da su gaban kotu ta wannan irin wannan, because a account aka yi wa able to trace it, muka yi bincike, muka tabbatar da inda kuɗin ya fito da abin da aka yi niyyar yi da shi, kuma muka gabatar da shi gaban kotu. Wasu daga su mun samu an hukunta su, kotu ta kai su gidan yari. Wasu jami'an INEC, wasu 'yan siyasa a haka. Mun samu akwai har yanzu wasu suna nan ana ta fama a kotu. So wannan mu gaskiya taimaka mana yayi because zai rage mana wahala da ƙoƙarin proving cewa na baka baka karɓa ba, ko ka karɓa, ko a'a ni ban sani ba da sauransu.
Akwai gwamnoni da a kwanakin baya kuka ce sun shiga komar zargi, ma'ana kuna bibiyar motsinsu saboda zargin sun ɓoye maƙudan kuɗaɗe don su sayi ƙuri'un jama'a a wannan zaɓe. Ina aka kwana ne game da wannan zargi?
Eh to ana bincike, of course waɗanda aka samu wasu an datse waɗanda aka iya gani, waɗanda kuma ake bincike ake dubawa, ana kan dubawa. Kila ya kamata in ƙarin bayani akan wannan aiki ne ba wanda EFCC kaɗai take yi ba. Mun Dogara da jama'a, mahi yawanci su suke ba mu waɗannan Bayanan sirri ɗin, kuma muna bin su a hankali don mu tabbatar.
Bayanan sirri.
Don abin da dokar ƙasa ta ce, idan ka gabatar da mutum gaban kotu, kotu ta ɗauke shi shi baya da laifin komai. Kai da kace yana da laifi, kai ne za ka kawo hujjoji da za su tabbatar da laifin mutumin nan. Sannan ba wai hujjoji ba, hujjoji da a beyond reasonable doubt.
Waɗanda ko shakku ko kokwanto babu.
Wanda ba shakku ko ƙanƙantar shakku, in akwai shakka kaɗan ma ta take shi yasa bincike yakan ɗan ɗauki lokuta, sannan sai ya zama professional da za ka iya tabbatar da cewa gashi ka haɗa.
Kun samu ƙwararan hujjoji akan waɗansu gwamnonin da wataƙila rigar kariya ce ta sa ba za ku gurfanar da su yanzu ba sai bayan sun gama mulki?
Ba kan harkan zaɓe ba gaskiya.
To.
Ba kan harkan kuɗin zaɓe ba.
To yanzu an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa.
Na'am.
Wane darasi kuka koya da shiryawa babban zaɓe na gwamnoni kuma da yake tafe?
Kamar da ka sani cewa idan mutum ya je kasuwa ya ci riba ko ya faɗi, in ya dawo gida zai sake duba ya ga cewa me ya faru yasa na samu wannan nasara, ko me ya faru kila yasa na faɗi wannan nasara. To in zan ƙara komawa kasuwan nan ga irin da zan gyara, ga yadda zan yi. So wannan mun yi meeting da chairman duk shugabannin sashe da suke ƙasar nan, kuma an tattauna kan matsalolin da aka fuskanta da nasarorin da aka samu a zaɓen da ya gabata. Sannan aka yi ƙoƙari aka ba da shawarwari yadda za a tunkari na gaba. Insha Allahu a nan wannan sashe mu ma mun zauna mun yi similar meeting jiya, kuma mun tattauna kuma mun gano matsalolin da aka samu, kuma muna fatar insha Allahu a zaɓe na gaba za rawar da muka taka a wannan farko wannan za ta fi wancan insha Allah.
To akwai lambobi na bayanan sirri idan al'umma suna da wani kwarmato da za su yi muku don su tona asirin musamman masu sayan ƙuri'a lokacin?
Eh na'am, akwai lambobi wanda ita hukumar mu ta ƙasa ta wallafa a kan shafinmu na EFCC. To ba zan iya cewa na san lambobin duka a kai ba, amma zan gaya mana wanda yake nan Kano. Wannan
Eh, daman kamar ta Kano ɗin dama wadda za a kira ku kai tsaye.
Eh, ta Kano. To ta Kano ɗin 09158890885. A turanci 0915 889 0885. Ita ce lambar da za a iya samu mu a nan Kano. Kuma lamba ce wadda ba kira kaɗai ba, tana an rijista ɗinta kan WhatsApp, so ana iya tura bidiyo ko hoto na guri insha Allah.